أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mana barka da haɗuwa a wannan shiri namu na Alkitabu wa Sunna, wanda ke gabatuwa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Muhammad Sanusi Fans Charity Foundation reshen jihar Lagos, kuma da yake gudanuwa ƙarƙashin wato jagorancin chairman ɗinta na Lagos, Malam Abdullahi Salihu, chairman Sallama na Agege. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu daga sharri. A yau ranar Juma'a, babbar rana, wato wanda ya daidai da 14 ga watan Januwari shekara ta 2022 daidai, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan 6, Jumada Thani, shekara ta 1443 Hijiriya. Za mu gabatar da shirin nan kamar yadda muka saba insha Allah. A maudu'inmu na yau kuma shine akan wato aure. Aure sanannen abu ne cewa sunna ce daga sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya tabbatar a hadisi. Sannan kuma hanya ce da ake bi gurin yaɗa al'umma, gurin yaɗa zuri'a. Da hanyar da aka bi da ba ta aure ba, to ba a lissafa wannan ɗan a matsayin ɗa. Shi sa a Hausa ma muke da cikin shege da sauransu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddari ta haka zai samar da mutane a sura ta 4 aya ta 1. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum innal alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa batha minhuma rijalan kathiran wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ku ji tsoron wato Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ɗaya, wanda wannan rai ɗayan kuma ya halitta mata matarta daga cikinta, sannan daga cikinsu su biyun sai ya ɗaiɗaita al'umma, wato ya yaɗa al'umma. Kenan ta aure ake samun zuriya. Wannan shine sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kamar kafin mai nisa, yana da kyau mu sani cewa magana akan aure da kuma wasu hukunce-hukunce na addini suna da faɗi. To kasancewa suna da faɗi, ba zai yi zama ɗaya mu doke shi mu gama magana a kai ba, musamman in mun zo kan matsaloli da kuma cikas da kuma wato abubuwa da ba sa tafiya daidai da ake gudanarwa a sha'anin aure, wanda musamman suna damun ma wannan gari namu. To kun ga akwai buƙatar a faɗaɗa zance. To amma na yau ɗin zai zama gabatarwa ne. In ya so zama biyu gaba ko uku gwargwado, za mu ci gaba da kawowa kamar part 1, 2, 3 haka har gwargwado insha Allah. To abubuwan da za mu yi magana a kai a aure a yau a taƙaice shine wato maganar aure a Ƙur'ani, sannan hukunce-hukuncen aure da abubuwan da ke da alaƙa da shi a taƙaice, wanda za mu yi magana akan ni ɓangare na akan abubuwa biyar a taƙaice. Na farko, ayoyi da yawa sun yi magana akan aure a Ƙur'ani, amma kafin nan tarifin aure. Annikahu yana ɗaukan ma'ana biyu. Ma'ana na farko, nikah yana ɗaukan ma'anar saduwa. Sannan ma'ana na biyu, annikahu yana ɗaukar ma'anar kuma ɗaura aure, wato shine azzawaj a Ƙur'ani kenan. Inda ya zo da ma'anar annikahu da azzawaj shine inda Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, sannan wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Sannan kuma inda Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Duka waɗannan suna magana akan aure, aure, aure ne. A inda nikah kuma ya zo da ma'anar wato saduwa ba aure ba, shine inda malamai suke ba da ma'anan shi daga ciki, wanda yake a Suratul Nuri. Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin. Lalle mazinaci baya zinarsa, ɗaya daga cikin ma'anonin kenan, wato mazinaci bai aure sai mazinaciya, ko kuma ma'ana na biyu, mazinaci bai yin zinarsa face da mazinaciya kwatankwaciyarsa, wanda kuma mazinaciya ita ma ba ta yi sai da mazinaci ɗan uwanta, wannan kuma haramta masu imani. To kalmar nikahu tana ɗaukar ma'anar saduwa, tana ɗaukar ma'anar kuma aure. Sannan shi wannan aure, kamar da na faɗa, yana da hukunce-hukunce da yawa. Hukunce-hukuncen aure dai sukan kasance biyu zuwa huɗu. Na farko shine akwai aure lokacin da yake zama wajibi dole dole ga mutum, musamman wanda ke da sha'awa mai tsanani.
Sannan kuma baya iya riƙe kanshi. To wannan wajibi ne ya aure saboda ya kare kanshi daga afkawa zina. Kenan akwai lokacin da ɗa ko ‘ya dole a mata aure. Ba wani magana iyaye su tsaya suna jiran sai mai wane, sai mai wane, in dai suna so su kare kansu mutunci su kuma samarwa da ‘yarsu ‘yanci. Amma idan za a biya ana jiran sai wane, sai wane, sai ta gama makaranta, sai kaza, kuma yaro yana da shawa mai tsanani, to gaskiya za a sa shi a cikin halaka. Wannan kuma fitina ne. Kuma duk sanda yaro ya ɗau hanya na ɓata kanshi da zina da waye, to lallai abin fa ya ɓaci. Shi yasa ya tabbata hadisi, duk iyaye waɗanda suke da 'ya'ya buduri mata uku suka musu tarbiyya mai kyau ta hanyar kare su daga zina, to za su zamo dalilin kare su daga wuta.
Haka.
Aka ce biyu ma, aka da aka ce kai ko ɗaya ma. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne iyaye su sa lura sosai akan 'ya'yansu. Ka san wani ɗa kake da shi, sannan kai kanka tunda ka san kanka, to irin dai tsatson halittar da ke jikinka ne zai bayu ya bi ɗanka. To in kai mai tsananin shawa ne, ɗanka yana kaiwa lokacin aure, kana da hali gwargwado ka masa aure. Yana daga cikin haƙƙin uba, haƙƙin ɗa akan ubansa, wato shine ya yi mai aure in lokacin auren ya zaɓa mai mace ta kirki. Akwai waɗanda aure ke zama wato sunna ne akan su, ba dole ba. Shine mutum na da sha'awa amma yana iya riƙe kanshi. To shi wannan faralin tsananin ya ɗan sassauta a kanshi. Akwai wanda kuma shi bai da sha'awa ma kwata-kwata. To wannan wasu malamai ma sun ce haramun ne ya aure. Saboda me? Babban abin da ake a aure shine saduwa. To alhamdulillah, shi kuma saduwa ɗin, shi saduwa ɗin wato shi kaɗai ne abin da ake iya wa mace a gidan da ba gidansu ba. Saboda ciyarwa, shayarwa, makwanci, tufafi, duka iyayenta za su iya mata.
Haka.
To amma saduwa kuma ba wanda zai mata sai shi miji. To kusan shi ne ma main dalilin auren kenan. Shi sa maluma suka ce wanda bai da sha'awa ba a auren shi ko kuma baya auren wani. Wasu kuma su ce mubah ne, an halatta mai. In zai aure to shi ma ya samu daidai irin shi kenan, ko kuma a da bai da laruran sai daga baya ya samu laruran. Aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Sannan akwai lokacin da aure ke zama haramun, kamar da muka faɗa. Duk wannan game da hukunce-hukuncen aure kenan. A yayin aure ana neman aure, to gurin neman aure kuma akwai ka'idoji. To ya kamata mu sani dole mu bi wannan ka'idojin in muna so aure ya albarka. Idan kuma ba a bi ba, to dole za a samu consequence. Wato duk abin Allah ya ce ka yi ka ƙi, to fa yana da penalty. To wannan penalty ɗin ba lalle ne ka sani ba, zahiri ne ko ba zahiri ba. Gurin ɗaura aure muna almubazzaranci a garin nan sosai, muna ɓarna, muna abin da muka ga dama. Amma kuma gurin tafarkin, gurin abin da ya dace a yi ba a yi, gurin abin da bai dace ba nan aka fi ɓarna, aka fi wannan da wahalar da mutane da kuma wato cutar da kai. To a yayin neman aure akwai kallo da ya halatta mutum ya wa matar da zai aura. Kallon kuma yana da limit, to kuma ya kamata a san wannan. In mun zo gaba za mu faɗaɗa bayani akan shi insha Allah. Sannan aure na da rukuni. An ce rukuni, abin da dole sai an same shi a cikin aure ɗin. Wannan rukunin kuma guda biyu ne. Na farko shine wato maganar su masu neman auren, siga kenan. Wannan ya ce mu mun nema, waɗannan su ce mu mun karɓa. Wannan suna da matuƙar muhimmanci a aure. Ko me za a yi a aure, in ba a yi wannan ba aure bai yi ba. Ko an biya sadaki ba shi yake nufin an ɗaura aure ba. Wannan shine asalin tushen aure. Sannan sai shi kuma aure yana da sharuɗa guda biyar. Sharaɗin shine a ayyana wa zai aura, a ayyana wa za a aura. Wannan dole a ayyana, a san waye zai aure, a san wace ce za ta aure shi. Sannan na biyu, yardansu. Ba a aure ba da yardan mutum ba. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a aurar da mace ba da yardanta ba. Wannan dole sai da yardan mutum. Na uku shine kuma su kuɓuta daga aibi. Kai da zaka auri mace ba ta da aibin abin da zaka kyame ta, ita shi ma bai da aibin abin da za ta kyame shi ba. A dunkule ba, a yi rufa-rufa, ko tana da aljanu bai sani ba. In ya sani wannan ya ga yana so, ba komai misali. Amma tana da rashin lafiyar aljanu ko tana da wani larura, amma a yi shiru a haka, ta wannan ha'inci ne. A aure ba a ɓoye-ɓoye. Akwai abin da dole ya kamata a fito fili a yi bayani. In ya gani duk da haka wani zai ce yana so, to kaga ya fi a cuce shi sai daga baya ya gani daga baya kuma ya zo ya rasa ya zai. Wani sai kuma yana musguna mata.
Wani yana wulaƙanta ta, wani yana wulaƙanta iyayenta, kuma haka sai ya zama na ba a ji daɗin auren ba. To ba a son saki, kamar yadda malam yake faɗa mana koyaushe. To kafin a kai ga hakan, a yi rigakafin kafin haka ɗin. Sannan dole sai da wali, aure bai yiwuwa sai da wali. Walin ya zamo na haƙiƙa ne, ko kuma walin ya zamo wanda ke tsaya a matsayin na haƙiƙa ɗin. Kamar sarkin gari yana zama waliyin mutum a gurin aure, kamar iyayen mutum, kamar uncle, kamar malamin mutum, duka waɗannan za su iya zama waliyai. Sannan sai na biyar na ƙarshe shine shahada. Dole sai an samu wato shaidu a aure, ba a aure a ɓoye. Ko dai ba su da yawa shaidun, dole sai an samu shaidu. Shaidu kuma na fara daga huɗu ne zuwa sama, kamar yadda ya tabbata a Ƙur'ani da yawa. Akwai mata da ya halatta ma'aura a Ƙur'ani da hadisi, akwai wanda bai halatta ma'aura ba. Sannan su wanda ya halatta ma'aura suna da yawa. To amma in muka san wanda ya haramta ma'aura, to sauran sun halatta, kamar yadda yake cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum. To waɗannan da aka haramta mana auren su, su dangi 10 ne. Su ne wanda Allah ya faɗa a Qur'ani, Suratul Nisa: hurrimat wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila hurrimat alaikum ummahatukum, har zuwa ƙasa. Wannan su ne mata dangi guda 10 wanda an haramta mana mu aure su, kamar yadda yake a Suratul Nisa'i. Daga cikin su akwai iyaye. Iyayen nan su zamo mubasharatan su suka haife ka, ko kuma kishiyoyin mahaifiyarka ne, wato mahaifinka ya aure su, to su ma sun zama iyayenka, ko da kuwa mahaifin naka ya sake su daga baya. Wannan dai suna nan a matsayin iyaye. In dai an samu dukhuli shikenan, ko da an yi saduwa ko ba a yi saduwa ba, in dai an keɓe da su, wannan shikenan, sun zama haramun ga mutum kenan. Sannan na biyu daga cikinsu 'ya'yan mutum, 'ya'yan da ka haifa ko 'ya'yan yarka ko 'ya'yan ƙaninka, su ma duka waɗannan sun shiga mata kenan. Sannan 'ya'ya, sannan kuma wato 'yan uwan mutum, akhawat, 'yan uwa, sannan ammat, wato yayyen uwa, yayye na uwa ko kuma yayye na uba, su ma sun shiga ciki, akhawat da khalat kenan. Sannan iyayen da suka shayar da mutum, ko da ba su suka haife ka ba, iyayen da suka shayar da kai, waɗannan su ma haramun ne. Misali, an sami yaro sai mahaifiyar shi ta rasu, to wata kuma maƙociyarsu ko ‘yar uwa sai ta ci gaba da shayar da shi. To wannan da ta ci gaba da shayar da shi ɗin, da ita da ‘ya'yanta mata, duka haramun ne a gare shi ya aure su. Sannan kuma kada mu manta, shayarwan yana da ka'idoji. Idan dai an shayar da yaro so 10 shine a karo na farko, daga baya aka rage ya zama 5, wato a bashi maman ko ya kama da kanshi ya sha so 5, so ɗaya, so biyu, ya sha ya ƙoshi, ya sake ya sha so 5. To irin wannan shayarwan shi yake haramta aure, kuma ya zama ne an shayar da shi yana yaro ne, ba sai da ya girma ba. Idan da ya girma ya daina shan mama ko ya sha wannan mama, wannan ba zai tasiri a kan shi ba a bisa ga zance mafi inganci. Amma yana yaro, shayarwan da zai gina jikin shi, irin wannan shayarwan shi ne ke haramta wato aure. Sai yar uwan mutum ta gurin shayarwa, sannan sai wato matar ɗan mutum. Matar ɗan mutum, kana da ɗa ya auri mata, to ya sake ta ko ya rasu, kai ma haramun ne ka aure ta. Sannan kuma da dai sauran waɗanda aka lissafo mana a Ƙur'ani. To waɗannan su ne wanda aka haramta mana su, su dangi 10 ne in mun koma mun duba ayar, aya ta 21 a Suratun Nisa'i. Sannan kuma su ɗin an raba su gida uku. Akwai matan da ke haramta sakamakon dangantaka da ke tsakaninka da su, akwai waɗanda kuma suke haramta sakamakon shayarwa, akwai waɗanda suke haramta sakamakon wato wani lokaci, idan an wuce lokacin za su iya halatta kuma. Wanda suke haramta sakamakon shayarwa su ne yayye, kanne da sauransu. Waɗanda suke kuma haramta sakamakon shayarwa su ne wanda aka shayar da ku tare ko su suka shayar da kai. Waɗanda suke haramta daga lokaci zuwa lokaci su ne misalin macen da take cikin idda. In mace na cikin idda mijinta ya sake ta, wannan haramun ne ka neme ta, haramun ne ka aure ta, sai ta fita daga idda kuma miji bai mai da ita ba. To wannan in ta fita za ka yi aurenta. Ko kuma macen da take aikin hajji, ko da halal ne ka aure ta, amma kun haɗa gurin aikin hajji, yanzu aikin hajji ne kai kuna, ba a neman aure wannan lokacin. Ko kuma mace wacce wato take ƙanwar mata ce, ko kuma aunty ɗin mata ce, wato ‘yar uwar uwar matarka ce.
Ƙanwar uwa ko yar uwa. To ba za ka auri mace ba ka haɗa ta da yar uwarta ko ƙanwar uwarta. Wannan ba zai yi ba, saboda Aljam'u bainal ukhtaini kenan.
Sai wani lokaci.
Wannan baya yiwa. Ko kuma ya da ƙanwa lokaci ɗaya, a'a, sai ka rabu da ɗaya za ka iya samun dama ka aure wato ɗaya Ko ɗaya ta rasu ko wani abu makamancin haka.
Ɗaya ta rasu.
Wannan dai a taƙaice game da matan da suka haramta kenan. To duk waɗanda ba waɗannan ba, uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halasta mana. To yana da kyau sosai sosai mu tantance wannan. Zaka ga wasu 'yan uwa ne amma ba su san wannan hukuncin ba. To sai a je a aura mutum ko kuma wani abu makamancin haka, sai a ta samun matsala. Akwai matsaloli da yawa, misali 'ya'yan zina, tunda 'yar zina same ta ta cikin da ba aure ba, ba a lissafa ta a matsayin 'ya. To mutum zai iya aurenta ko a'a? Irin waɗannan matsalolin muna da su, nan gaba insha Allah za mu warware su. Amma kamar yadda muka faɗa, darasin namu na yau darasi ne na gabatarwa akan wato aure da kuma abubuwan da ke da alaka da shi, kuma mu san cewa sunna ce ta manzo. Duk wanda bai son aure, wanda baya aure yana da matsala. Amma sai dai kada mu manta fa, aure yana da responsibilities nashi. So da yawa muna ta tura kai a yi aure, a ƙara aure, amma muna mantawa da wannan responsibility ɗin, shine lura da su ɗin, lura da mata ɗin, ba tara su ba, ba haifan 'ya'ya ba, amma wannan haƙƙi, kana sauke haƙƙin nauyin iyalinka, kana lura da su, kana ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, kana iya gamsar da su a sha'awa. Ba kawai da ka samu kuɗi ka ta ƙara aure ba, a ce a ƙara aure yana maganin talauci. Kana talauci ka ƙara aure, wannan ba hadisin manzo ba ne sallallahu alaihi wasallam. So kada mu manta da wannan gaba mai muhimmanci insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifa da yawa mai aure masu haihuwa, amma ba haka kawai ba. Wanda zai alfahari da su su ne yaran da aka musu tarbiyya, ba yaran da za su zo suna damun mutane ba. So da yawa matsalolinmu suna faruwa ne rashin yin auren bisa tsari. In an yin kuma ba a bin hanyar da ya dace, to sai a yi ta samun matsala. To akwai ƙa'idoji da yawa, musamman tsakanin mata da miji, kafin aure, bayan aure, duka wannan kamar da muka faɗa abu ne mai faɗi dai. Zan takaita a nan insha Allah. Zan ba Halifa mai anguwa na Gwagwalori dama shi ma ya ce wani abu insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu dama kuma ya ba da iko ga ma a wannan bagire mai girma don ci gaba da ainihin karatukanmu da muke yi na ainihin kitabu sunna a duk sati, wato duk ranar Juma'a kenan. Alhamdulillah ala zalik. A bayani kamar yadda ya gabata daga bakin Shek, lalle maudu'in nan namu ta yau a maudu'i ce mai girma. Aure tana da faɗi bayananta kaɗan ma kenan yanzu da yake da buɗewa ne yau ɗin. Insha Allah duk sati za mu san, ba mu san dai adadin satuttukan da za mu ɗauka akan wannan maudu'i ba, saboda mu faɗaɗa bayanai kamar yadda Shek ya yi bayani akan waɗanda ya dace a aura da wanda ba za a aura ba da sauransu. Duk wannan yana da kyau a faɗaɗa bayanai akan wannan sha'anin aure da sanin ma wai waye ya kamata ya aure. Yaushe ne mutum aure yake hawa kansa? Kaga dole sai ya zama yana da hankali, balagagge, kuma ya zama musulmi. Kaga in ya samu wayannan, ya cike wannan, kuma ga abin yi dai ba laifi, ana samun abin da za don kamar yadda Shek ya faɗa ne. Da farko in za mu duba a maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce an nikahu sunnati, ya ce aure sunnata ce, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya bar sunnata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da ni. Baya tare da ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe abu ne mai muhimmanci, tunda ta nan ne ake samun yaduwar al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai burinsa al'ummarsa tafi kowane al'umma yawa ranar tashin alƙiyama. Ummati ummati, wanda daga cikin hadisin da Shek ya kawo Dama tana daga cikin hadisin da zan yi bayani ne ma akai, na cewa a lura da wannan hadisi da jama'a suke ta magana akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya faɗa wannan cewa tanakahu taksuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure don ku yawaita, domin ni zan yi wato murna, zan yi alfahari na godiya ga Allah subhanahu wataala cewa da yawan al'umma. Amma fa ba wai yawa irin wanda mutum zai je bi ko ta wani hanya, ai tunda annabi ya faɗa haka ba ka da halin, inda a Kur'anin ma da aka gaya mana masna wasu lasa wa ruba, amma akwai ƙari, sai mutane sai su tsaya daidai wannan gurin. Akwai ƙarin bayani ai, fa in kiftin Allah ta'adilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ka gani? Saboda haka in ka ga cewa ba ka da nauyin auren uku huɗu ba, ba za ka yi adalci ba a tsakaninsu, to ka tsaya a ɗayan. Ka tsaya a ɗayan saboda ka kiyaye ta hanyoyin da ake samun 'ya'yan da za su ke gurɓatattu a duniya. Don wani za ga auren ma ya yi matan gurin uku ko huɗu, amma yana cin amanan wata daga cikin azamantakewar. To kaga ya je an samu cikin irin wannan 'ya'yan, su ma akwai fitina, duk da gashi a cikin auren ne. Kwanan wannan ya zagaya ya je gurin wannan, su kaga ba zai adalci ba, me ya kai shi? Saboda haka ba irin yawan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba kenan a nan a wannan hadisi. Dan da yawa ana amfani da wannan hadisi ana aika aika. Wani ma zai je izinansa ne kawai ce ai tunda Annabi ya ce kawai ni yawa. To kaga irin wa'annan ƴaƴan su ne yanzu suka zama fitina. Irin wa'annan ƴaƴan da aka kaucewa ƙa'ida da abubuwa su ne suka zama fitina. Za ka ga ba imani, da su kashe mutum ba wani abu ne. Kuma kamata dini tidan, su ma ta zinan suka zo, su ma haka za su nema ‘ya'ya haka kawai. Kaga mutum ya tashi ke yana ta wasu abubuwa. Kuma a cikin sha'anin aure, kamar yadda muka faɗi, yana da zurfi, yana da faɗi da yalwa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana da ya jan kunnen maganan kai auren mato, amma me Annabi ya ce? Tazawwaju wala tutalliqu. Yace ku yi aure amma kar ku yi saki. Fa inna talaqa, domin ita saki, tahtazzu minhu al'arsh, tana girgiza al'arsh. To kaga ba wai kai auren ba, in kai aure akwai wasu dokoki da ya kamata ma'auraci ya zama ya riƙa yana bi. Da farko ka zama mai haƙuri. Saboda me? A cikin huɗuban Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta ƙarshe daga ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya kira, amsa kiran Allah, ya yi huɗuba mai tsayi, wanda a cikin huɗuban nan ya gaya, ya faɗi abubuwa game da mata, cewa mu yi haƙuri da su, mu yi haƙuri da su. Jama'a da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji aka bashi labari cewa ga fa mutane zungo zango guri guri suna kuka, wai cewa annabinsu zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kikkirawo jama'a, aka tara su, ya zai wannan huɗu ba. Ya ce annabin mutane ma suka mutu, sai annabin ku ne ba zai mutu ba? To huɗu ba nake muku, na hore ku, ina muku nasiha, ku riƙe mata da haƙuri, domin su an halice su ne da ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin mai rauni ne a tankware ki. To da zaran ka matsa kana son kai stretching ɗin wannan ƙashin da yake a tankware ɗin, to karyawa kenan, shi kenan, saki kenan. Saboda haka the best thing, haƙuri a cikin sha'anin aure, kuma ka kyautata niyyarka tun farko da za a yi auren. Kyautata niyyarka, ka yi auren nan ne ba wai don shi sa wani hadisi da yake taksisin irin wannan bayanai, Annabi ya lissafa mana irin kalan matan da za mu aura, amma me ya ce mana a ƙarshe? Ya ce mu Ya ce mu neman mabociya addini, sai digadiganmu ya rabauta, ya mu rabauta.
Bi zati din.
In ka bi ta kyau, Ko ta mulki ko ta kuɗi, duka matsatsalu ne. Kyau wata rana sai ka ga ya gushe. Ha, sai ka ya na ganta kuma ta zama haka yanzu. Ka dama niyyar da kai kenan. Shi yasa mu bi zaɓin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'abociya addini. Saboda haka maganan aure abu ne mai yalwa sosai wanda yana buƙata mu mai da hankali sosai, mu kuma faɗaɗa bayanin. Saboda kamar misali ayoyin nan da shak ya jawo na Qur'ani, kaga yayi bayani ne akan alkitabu kenan, ni kuma yanzu ina cikin bayani as-sunna. Shi yasa ma da zan faro sai na fara buɗewa da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aure wato sunnarsa ce, wanda kuma ya batta Annabi ya ce baya tare da shi. Malamai sun yi bayanin wannan, mutum ya kamata idan ya kai kuma yana da wannan kar ya zauna haka, ya aure. Har ma akwai wani hadisin da yake taksisin haka cewa yake nuna cewa idan ya zama baka da halin yin auren, to ka san mutum shi in ya ƙoshi sha'awa ne yake biyo baya. Duk baligi idan ya ƙoshi, ko mace ko namiji, to sha'awa ne yake tasowa. To kaga shi sa annabi yake mana cewa idan ma ya zama baka da halin yin auren kuma gashi nan dai kana da yawan sha'awa, to me maganin sha'awar? Shine ka dinga yin azumi. Annabi ya mana wannan bayanin, ka dinga yin azumi ko ka dinga kamanta irin azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, yayi yau gobe ya sha, jibi haka. Kaga kamar bayanin da shag ya faro a Qur'ani, muna nidin mu faɗaɗa shi da kyau, don wallahi har yanzu akwai wanda ba su san su waye ya dace ma'aura ba, su waye wani ma sai je kama kawar wai shi aura. To rashin sani. To shi sa irin wannan karatu da muke yi, shi sa muke sanar da masu sauraron mu da 'yan uwa, ba karatu ba ne wanda za a fassara mu da wata irin fassara. Karatu ce wanda muke yi don mu zaburar da kanmu, mu tunasar da kanmu ga baki ɗaya. Shi sa ma ba mu yadda wani abu na aƙida ya shigo ciki ba. Kowa ya riƙe ɓangarensa, amma a zamantakewan da muka haɗu mu tattauna akan wannan. Shi yasa kaga aure, dukkanmu muna aure. To dole wannan magana ne kasan, kuma magana ne mai yalwa da faɗi. A aure ne mutum yake samun nutsuwa. Shi yasa a Ƙur'ani ma Allah subhanahu wataala mai gaya mana game da aure.
Taskunu ilaiha.
Eh, ka samu waje in ka aure ta da akwai so, akwai tausayi, mawaddatan wa rahma. Ya zama an samu wannan soyayya kuma da jin kai. Akwai wanda za ka ga in ya shigo gida, iyalan sai ka ga sun firgice kamar wani mala'ika ne ya shigo. Ba haka aka ce ba. Eh, a dubo tarihi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa, a dubo aji, kuma yana bin shawarwarinsu, yana bin shawarwarinsu. Mu duba kissar Hudaybiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mafarki ya gaya wa sahabbansu cewa ya mafarki zai shiga Makka. Da aka zo gurin shiga kuma aka samu akasin haka. Sahabbai duk kowa ya a ina ya samu shawarar da sahabban suka bi. Ai ya ce musu aje kowa ya je aski ya yanka hadiyarsa, duk suna tsaye saboda su sun fi son inda suka fito nan a shiga kawai.
Ko me za a yi?
Eh, a shiga kawai. Sai na Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai magana. Annabi ya ce ai ban ce maka, na ce zan shiga din, amma ban ce maka yanzu ko. Sai ya koma gurin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce shi fa wannan fa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahin yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya maka nan haka ne fa. Sayyidina Umar a ranar ya ƙara yin mamakin Sayyidina Abubakar. Baya gurin da ya je tambayi Annabi, amma da ya zo the same maganar da Annabi ya gaya masa ma Sayyidina Abubakar ya gaya masa.
Yace kai haƙuri, kai hankali fa, manzo ne fa. Ai bai ce maka wannan karan za a shiga koyaushe ba. Daga nan Annabi ya ba da umarni, suka ɗan tsatsaya, sai ya shiga gurin Ummu Salma. Ka gani, ana son duk mu dinga ɗaukan irin waɗannan, ba wai ka dinga zurfafawa an ka shigo gida iyalinka su rikice kamar da 'ya'ya duk kowa ya rikice kamar mala'ika ne ya shigo. A'a, ka shigo gida da raha da sakin fiska, shine rahma din, shine jin kai din. Ka shigo su zo su yi gaisuwa sanda zuwa da sauransu. Ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurin Ummu Salma, ya ce gashi gashi ga abin da ta ce, ya Rasulullah, in baka shawara, kai ka je ka yi askin ka gani. Yana fita ya je yana ya soma askin ma bai kai ga sauke nasha, kawai sai kowa ma yana ta kiran wanzamai, kawai ana aski. To kaga ana bin shawaran su mutane, wasu sai ga suna maganganu sun ce mata ba a ɗaukan maganar su. A'a, ba haka ba ne, akwai ways din da ake bi ko shak. So a cikin wannan lamura na aure shine za mu faɗaɗa bayanai ta lungu-lungu. Muna roƙon kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara yalwata ƙirjinmu, ya yalwata mana basiranmu don mu faɗaɗa bayanai a bisa abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani shine alkitabu, a bisa kuma abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine as-sunna, hadisi. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisai da yawa game da aure. Yace almar'atu salihah khairun min duniya wa ma fiha. Mace ta gari, ko a ce azzawjatu salihah, duka mace ta gari ta fi abin da ke cikin duniya
da abin da ke cikin
da abin da ke cikinta. To ka gani, duka cikin sha'anin aure ne wannan. Ta yaya za ka yi ka samu haka? Sai ka bi ƙa'idodin. Tun daga gurin neman auren. A yanzu a wannan zamani tun daga gurin neman auren ake dagula lissafi. Sai dai muna ta addu'a Allah ya ƙara shiryawa. Lalle a tun daga neman auren zaka ga abubuwan da ake yi. Ina ga jiya, in ban manta ba, jiya akwai wani program da na ga an yi, ana tambayan wanda suke ɗaukan, wanda suke pre-wedding ɗin nan, ana tambayan su game da ya musulunci ya ce game da irin wannan ɗauken hoton. Wata ta kawo bayani cewa musulunci idan dai da a ɗan ɗauko hoto ne hakan nan, amma rungume-rungumen nan ba a ɗaura aure ba da wasu abubuwa, matsala ne wannan. In kana kuma Annabi ya ce mai kishin matanmu.
Ƙwarai kuwa.
In kana kishin matarka ka bari kawai kai ta wannan abubuwa. To kaga duk wannan ma ya kamata mu jawo hankalin yan uwa a cikin bayananmu. Ba muna cewa wai a'a, har mu da kanmu muna wa kanmu nasiha ne a duk wannan zaman.
Nan daidai.
Saboda kar wani ɓangare ko kuma wani ya ji kamar da shi ake yi. Shi mai wa'azi dama ya gaji haka. Don wani lokacin shi kanshi yana bayanin abin ma da yake faɗa, shi ma din yana aikatawa.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma din yana aikatawa. To a nan kuma sai ka ga Allah ya shirye shi, ya gyara. Saboda kamar yadda Shek ya faɗa, ba tsawaitawa za mu yi ba a yau tunda mun kakkasa lamuran, saboda sha'anin aure abu ne mai yalwa da faɗi da bayanai. Insha Allahu ba za mu tsawaita sosai ba, a nan za mu tsaya. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗora a ainihin fasaloli guri daban-daban da ya kamata mu taɓo a sha'anin aure. Abin da ya dace mu kiyaye, mu kiyaye. Abin da ya dace a yi, a yi, kamar kula da iyalai, ci da sha da tufatarwa da ilimtarwa, wanda duk ɗaurin aure za mu ji malamanmu, shehananmu suna faɗa mana wannan. Ango yana zaune ana sanar da shi wannan. Daga yau da ci da sha da tufasarwa da ilimtarwa da kula da lafiyarta duk ya tashi daga kan iyayenta, daga yau ya koma kan kuma kai kace za ka ɗauka. To ya za a yi kuma a zo ka yi alkawarin za ka ɗauka kuma wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Allah yake gaya mana alƙur'ani mu yi riko da alƙawari, domin shi alƙawari abin tambaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai an tambaye kowa a bisa alƙawarkan da ake ɗauka ba a cikawa.
Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ayatul munafiqu salasa: iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana. Ayoyin munafiki guda uku ne, idan ya zance ka ji duk ƙarya ne. Ashe wato ya ma iyayen ƙarya da kowa da kowa cewa zai yi ɗauka, ba zai yi ɗauka ba. Wa iza wa'ada akhlafa, idan kuka yi alkawari da shi sai ya saba. Wa iza tumina khana, idan kuka amince, din amincewa ne yake sa iyaye su ɗauka ‘yarka, ‘yarsu su baka, wacce su suka suna son ta tun tana jariri, ɗawainiya da ita da wannan, ta girma lokaci guda ka zo ka ce kana so, suka amince da kai suka baka, sai aka samu kuma daga ba akwai ha'inci, baka ciyar da ita, kai ka fita ka je ka ci mai daɗi a waje. Wannan fa duka problem ɗinmu ne maza, ya kamata mu faɗi kar mu rufe. In gaskiya ya zo, mu faɗa ko akan kanmu ne. Ulul haqqa walau ala anfusukum, ulul haqqu walau kana marran. Mu faɗa gaskiya ko mun ɗacinta. Za ka ga mutum magidanci sai ya bar iyalansa a gida, bai ba su ma miyan kukan da ake cewa an bar su a gida ma bai ba su ba ma, sai ya fito gan shi gurin mai shayi ana so ya kwai, ana wannan ana wannan. Duk wannan ha'inci ne, zalunci ne. Saboda kamar yadda na ce ba za mu tsawaita ba, amma dai in muka zo sati mai zuwa da irin wannan da wasu makamantan abubuwan da ma'aurata suke facing, har irin sha'anunnukan da yake faruwa a wannan lokuta namu, insha Allahu za mu zo da wayannan bayanai, ba don komai ba don mu tunasar da kanmu kuma mu ji tsoron Allah. A dukkan lamuranmu mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah yana ganin mu kuma yana jin mu kuma ya san ma me muke aikatawa. Ba abin da zai ɓoye masa. Shi yasa ma dan ma ya kafa shaida da mu ya sa mala'iku suna tare da mu. Ran tashin alkiyama a yi bayani dalla-dalla.
She mukan tunatar da juna akan muhimmancin ranar Juma'a, kan cewa mu kasance masu yawan ibada, salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa masallaci da wuri, sa kaya mafi kyau, sa turare, sannan yin nafilfilu, shiru lokacin huɗuba, sannan kuma wato bayan sallan Juma'a yin nafila, sannan kuma bayan faɗuwar rana da kufa da ibada. Duka waɗannan suna daga cikin sunnonin ranar Juma'a. Tunanin lahira, sannan kuma tunanin cewa ran Juma'a war haka ake wato tsammanin tashin kiyama. To duk waɗannan suna da muhimmanci. Sannan kuma kada mu manta karatuttukanmu da suke gudanuwa, ana samun su a shafi na intanet, su social media, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube. Sannan babban halifa na ƙasa yana gabatar da karatu littafin Madarijis Salikin Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in duk ranar Lahadi 4:15, wanda su ma duka ana samun su a wannan bigiran namu. Sannan kada a manta, ko kuma ina kyautata zaton za mu fara samu nan gaba tambayoyi akan karatuttuka da bayanai da muke gabatarwa, ana iya aiko mana da su ta waɗannan shafurfuka. Insha Allah in mun zo karatu, ko da mun samu wasu tambayoyin, muna iya ansa su gwargwado, ko kuma wani fahimta da ba a gamsu sosai ba, ko ƙarin bayani, insha Allah muna iya aikowa.
warware Insha Allah. Insha Allah.
Sannan masu faɗakarwa da gyara da tuni, koyaushe hannunmu da zukatanmu buɗe suke, a faɗakar da mu, a gyara mana, insha Allah duka wannan muna shirye da mu karɓe su. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu a ƙasar mu lafiya, a garin mu lafiya, a wato jihar mu lafiya.
Amin. Amin.
Babban mu, sarkin mu, mahaifin mu, muna masa roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da kuma dabaru da hikima na gudanar da jagorancin da ke kan shi.
Amin. Amin. Amin.
Sannan kuma dukkan al'umma da kuma hakimai gaba ɗaya da 'yan fada, su ma Allah ci gaba da tabbatar da su akan alkhairi.
Amin.
Tsofaffi da sababbin shigowa duka muna musu fatan alkhairi da addu'a.
Amin.
'Yan ƙungiyarmu da brancocinmu gaba ɗaya, muna gaishe ku kuma muna muku fata na alkhairi.
Amin.
Sannan ƙungiya ta national gaba ɗaya, shugaba wato Aminu Ɗan Almajiri, muna mai fatan alkhairi da hidindimu da ayyuka da yake na taimakon marayu. Duka muna gani kuma muna mai fatan alkhairi, Allah ci gaba da datar da shi akan alkhairi.
Saka da alkhairi. Amin.
Da sauran jihohi membobinmu duka muna fatan Allah ya karɓi rama kan aikin alkhairi.
Shi babban halifa shi ma muna masa addu'a, Allah ya ci gaba da tabbatar da shi shi ma akan alkhairi, ya kuma sa ƙarshe ya yi kyau, ya sa rayuwa ta yi albarka.
Amin. Amin. Amin.
Dukkan mu muna da bukatu, Allah shi ya san bukatunmu duka, na alkhairi Allah ya biya mana, na sharri kuma Allah ya kawar mana.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Halifa.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.